Tun asuba Adnan ya tashi daga falon yana nufar upstairs don ya ɗauro alwala ya isa masallaci, don shi mutum ne mai son bin jam'i, ko da yake a hakan da rashin jinsa, amma baya wasa da bautar Allah. Tun farkonsa haka yake har kuma izuwa yanzu. Bayan ya shiga falon nata ne ya wuce kai tsaye izuwa ɗakin baccin nata. Tsayawa ya yi yana ɗaura hannunsa a abun buɗe ƙofar ba tare da ya murɗa ba. Zuciyarsa ne ya ji tana masa tunanin kar ya yi motsi mai ƙarfi saboda kar ta tashi, kar ta tashi, wataƙila ba ta tashi ba. Nan take wata zuciyar ta ce da shi, to me don ta tashi, ina ruwanka da barcinta ko farkawanta? Ai ba ka aure ta don ka tarairaye ta ba ne. Hannunsa ya kai yana shafa sajen fuskarsa tare da ɗan cizon leɓɓansa. A hankali ya furta, amma a yanzu ta zaɓi mu yi zaman aure ne ba zaman faɗa ba kamar yadda na so. Motsa hannunsa ya yi a saman handle ɗin yana shiga kansa tsaye. Hasken bedroom ɗin ne ya sa shi saurin ɗan rufe idanunsa don hasken wurin kamar rana. Bin ko'ina na wurin ya yi da kallo yana mai wurga idanunsa zuwa inda take kwance cikin bargo ta rufe kanta duka. Ya Ilahi! Cikin sauri ba kuma tare da ya sani ba ya kira sunanta da Zara. Cikin sauri ya taka yana isa inda take kwance. Cike da zafin jini ya janye blanket ɗin da ta rufe duka jikinta har fuska, babu hanyar shigar iska. Ajiyar zuciya ya sauke ganin tana lafiya, barcinta ma take yi, sam bata san da tsayuwarsa ba. Ɗan dafa kansa ya yi yana furta, komai nata sai ya sha bamban da na mutane, wannan wace irin yarinya ce? Juyawa ya yi yana shirin barin wurin tare da son nufa bayi, amma sai wata zuciyar ta tsaida shi tana ƙiyasta masa da cewa kar ka tafi baka tashe ta ka faɗa mata haukan da ta yi da rayuwarta ba. Nisawa ya yi yana matsawa inda Zara ke kwance, a hankali kuma ya zauna a gefen gadon. Ƙur ya yi ma kyakkyawar fuskarta da kallo, hannunsa ya kai yana shafa gefen kuncinta, wanda jin hakan ya sa Zara gigib tana yin saurin miƙewa tare da ware idanunta a kan fuskar Adnan. A'a, me ya kawo ka? Wani irin kallo Adnan ya watsa mata, kana ya ce, da kin mutu ai da kin ce me ya kawo ni. Wani irin hauka ne ya same ki Zara? Barci har da rufe kai da wannan nannauyin blanket ɗin za ki rufe fuskarki? Ta ina iska zai shiga? Ga wani haske da kika bari, ba sai ki rage hasken ba? Motsawa ta yi tana gyara zamanta tare da jingina da jikin gadon. To yanzu me kake nufi wai? Aka ce maka wani abu zai same ni ne? To meye na wannan damuwar? Ko a gida a haka nake barci na kuma na tashi. Kallon ƙasa da sama ya yi mata yana kau da kansa daga kallonta kafin daga bisani ya ce, damuwa? Me yasa zan damu da ke? Na tausaya miki ne, don inda ban zo ba kika yi awa 3 a haka sai dai a ɗauki gawanki ko kuma a ganki rai a hannun Allah. Amma ko kaɗan ni ban damu da ke ba malama. Zara ta buɗe baki tana kallonsa kafin ta rufe cike da tsiwa tana cewa, bare kuma ni, da in ni ce na ganka cikin bargon nan kallon ka ba zan yi ba, bare har na nuna irin hakan da ka nuna. Ai ni ma ban damu da kai ba. Yi min shiru mara kunya. Ganin yadda ya yi mata maganan cikin ɗan ɗaga murya ya sa ta yin tsit tana kau da kanta tare da cuno ɗan mitsitsin bakinta. Gani ta yi ya miƙe yana faɗin, ai za mu gani. Bin bayansa ta yi da kallo don ta rasa gane inda zancensa ya nufa. Taɓa baki ta yi tana ganinsa ya shige bayi yana cewa, idan kin ga dama ki tashi, idan kin ga dama yi kwanciyarki. An buɗe miki littafi dai. Numfashi ta sauke tare da haɗa gira tana cewa, wannan Adnan ɗin fa ya fara damuna. Ko dan ya ji na ce a yi rayuwar aure. Tuno da jiya punishment ɗin da ya bata ya sa ta saurin cewa, gwara a yanzu da dai da baya. Ya yi ta yi shi kaɗai, ai sai na kula sa. Idan kuma na gwammaci na jiya to zaman gidan boss za mu yi. Ja baya ta yi tana kwantawa abinta tare da kuma jan bargonta tana cewa, ni hakan na saba yi amma yanzu yana neman ya takura mun, to ya na iya? Ɗan jan bargon ta yi ba tare da ta rufe fuskarta ba. Tana kwance ta ga fitowarsa daga shi sai towel iya ƙugu.
Na shiga uku, anya wannan mutum ne ko damisa? Ta yi maganar tana mai rintsa idanunta tare da tunanin yanayin gargasar da ta gani a jikinsa, musamman saman ƙirjinsa. Astagfirullah, Allah ka yafe min, ya sa na ga haramun, na ga zunubi. Kusan mintuna 10 tana jin motsinsa, amma ta kasa buɗe idanunta. An dai buɗe miki littafi, ki tashi fa. Ɗan buɗe idanunta ta yi a hankali don ta ga ya sauya shigar nasa ko yana nan yadda ta gan shi. Jallabiya ta gani a jikinsa yana gyara suman kanshi. Taɓa baki ta yi a zuciyarta tana cewa, tab, har ma da asuba ɗin sai ka tsaya gayin iya yi. Tuno da maganarsa ta yi da ya ce an buɗe miki littafi. Miƙewa zaune ta yi tana kallonsa. Uwar surutun nan take ta ce, au, dama ƙwaila ta isa a buɗe mata littafi. Ajiye kum ɗin hannunsa ya yi yana juyowa zuwa inda take tare da kafe ta da linsassun idanunsa. Maganar nata yake juyawa a ƙwaƙwalwarsa kafin ya saki mata murmushi yana cewa, tashi maza kafin na dawo, ki tabbatar kin yi alwala kin yi sallah. Ficewa ya yi daga ɗakin, Zara na bin sa da kallo kafin ta sauke ƙafafunta ƙasan tiles ɗin. Ai dama ba ka fi ni sanin Allah ba ne, na bari ka fito ne sai na shiga ni ɗaya. Ko bayan fitar Adnan, kansa tsaye nufar ɓangaren Anisa yayi, ita ma yana tada ta, kana daga bisani ya wuce masallaci. Gari ya yi shar, alfijir ya keto, sannan ya dawo gida don yana so ya je barikinsu da wuri. Zaune ya tadda Zara a falonta ta sa tagumi, bai kalle ta ba yake ƙoƙarin wuce ta. Cikin azma Zara ta ce, barka da safiya Adnan, yunwa nake ji, wai ko kazan amarcin nan ni bani da shi ne? An ce ana kawo kaza a ba amarya, ni dai ko fiffike ban gani ba. Dariya ne ya kusa kubce masa, amma sai ya yi ta maza yana mai da dariyar nasa. Ni kike kira da Adnan? Ba respect ba komai? Adnan, ni tsaran wasan ki ne? Tsayawa ta yi tsororo tana kallonsa, wanda ganin haka ya sa shi daka mata tsawa. Baki ji me na ce miki ba ne? To ai ni ma haka kake kira na da Zara, kuma na ga sunanka ne ai. Oh fine, zube a nan ki sa mun gwiwoyinki a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi min shiru, kar na kuma jin maganarki a nan, idan ba haka ba za ki ga. Katse shi ta yi tana fara sa masa kuka tare da cewa, haba kai kuwa, yi haƙuri don Allah. Wallahi daga yau yaya zan ce maka na tuba, don Allah ka yi haƙuri. Yunwa nake ji ne shi yasa. Kai fa ka ce yanzu zaman aure za mu yi, don na tambayi. Shikenan, sauka ƙasa ki ce ma Anisa ta haɗa miki breakfast in ji ni yanzu. Saurin miƙewa ta yi tana faɗin, na gode yayana. Jim yayi yana jin wani abu na tsakiyar zuciyarsa. Yau ce rana ta farko da wata mace ta kira sa da sunan yaya tun tasowarsa, don shi baya da ƙanwa ko ƙani, kuma ya daɗe yana begen hakan. Har ta kai ƙofa ta ji ya kira ta da Zara. Cak ta ja ta tsaya, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ba wani abun zai kuma yi mata ba. Na'am yayana. Ki goge hawayenki, ko so kike yi 'yan aikin gidan su raina ki? Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Nan ya yi murmushi yana cewa, menene best food ɗinki? Yaya, wanda nake karin kumallo da shi? Gyaɗa mata kai yayi alamun eh, kunun gyaɗa da ƙosai. Dariya ya sa mata, sosai yake dariyar don yadda ta yi magana cike da barkwanci. Ina son yadda kike yi. Yaya Adnan, kace kuma ka tsane ni. Hannunsa ya kai yana shafa sumar kansa tare da hautsina shi. No, ban tsane ki ba Zara, wasu daga cikin halayyarki ne bana so. Oh yaya na, yunwa, bari na sauka. Ka buɗe hanyar saukan ko? Dan jiya rufewa kai. Da ido ya bi ta ba tare da ya bata amsa ba ta fice. Shigowar saƙon wayarsa ya sa shi duba wayar. Yana mamakin ganin saƙon daga Shuraim ne. Muhammad, da matsala fa, ina cikin barikinmu ina jiran ka. Ɗan jim yayi yana ƙoƙarin kawar da damuwarsa akan saƙon da Shuraim ya turo masa. Takawa yana nufar resting chair yana kishingiɗa tamkar basarake. Idanunsa a lumshe yana ƙara duban text message ɗin da Shuraim ya yi masa. To meye matsalar? Kuma menene yasa bai kira ni ba ta Truecaller? Wannan ba wani abin mai da hankali ba ne. Tunanin Zara ne ya faɗo masa a rai. Nan take ya tuna da tura ta ƙasan da ya yi akan Anisa ta yi mata kunun gyaɗa.
Saurin dafa kansa ya yi don sai a sannan ya fahimci bai yi lissafi ba. Miƙewa ya yi cikin hanzari tare da bin bayan Zara. Ɓangaren Zara, saukarta ya yi daidai da fitowar Anisa da take wani irin ƙamshi, tana sanye cikin atamfa wanda aka yi masa ɗinkin riga da siket. Ta yi kyau ainun, don dama ita akwai ta da son makeup. Hakan ya sa ta a yanzu ma fuskar ta cikin light makeup take. "Yauwa Anty Anisa, barka da safiya. Ke na sauko don na gani yanzu." Zara ta yi maganan tana ɗan murmushi, don ita a yanzu ta fara manta wai matsayinta na mata a gurin Adnan kuma kishiya a wurin Anisa. Kallon sama da ƙasa Anisa ta yi mata kamin ta ce, "Lafiya?" "Oh, dama anti, yaya Adnan ne ya ce a haɗa min kunun gyaɗa da ƙosai, shi zan yi karin kumallo da shi." "Balbalin bala'i," cewan Anisa tana kama ƙugu kafin ta fara yunƙurin cire earphone ɗin kunnenta don da matar Sudais suke waya, wato Surayya da ke ƙara mata famfo. Jin zagin da Anisa ta yi ya sa Surayya saurin dakatar da ita ta hanyar mata magana tana cewa, "Dakata Anisa, yaƙi ɗan zamba ne, kwantar da kai nike faɗa miki kawai, ki ce mata to, kar ki ɗauki wani mataki bayan nan." Kallon ta Zara ta yi jin tunda ta yi zagin kuma ta yi shiru. Hakan ya sa ta saurin cewa, "Anti, yi haƙuri don Allah, to ki nuna min yadda ake kunna gas ɗin, ban iya ba, kar na je na tashe ku." "Ok, ba komai, Zara kike ko? Na tuna babu gyaɗa ne shi yasa kika ji na ce haka. Amma amarya da kanta, ai komai kike buƙata yi miki shi dole." Murmushi Zara ta yi tana faɗin, "To Anty Anisa, na gode." "Ba komai ƙanwata." Ta ƙara maganan daidai Adnan na isowa. Kallon Anisa ya yi wanda ta sakin masa ƙayataccen murmushi tana nufan inda yake. Runguma juna suka yi kusan minti ɗaya suna a haka. Ita dai Zara baki buɗe don bata taɓa ganin hakan ba. Gaskiya ana bariki. Dama duk masu kuɗin nan haka suke, 'yan iska ne. Ƙarar sauti ya sa Zara saurin kallon inda suke tsaye. Har a lokacin ba su rabu da juna ba. Jan bakinta da ta goga ma leɓɓansa ta sa hannu tana gogewa tare da murmushi tana cewa, "Hafod, ƙanwata tana son shan kunun gyaɗa. Bara na fara haɗa mata. Ka san amarya ce sai da tarairaya." A miskilance ya gyaɗa mata kai yana juyawa tare da kallon Zara, yayin da Anisa ta wuce su tana nufar kicin. Ganin yadda ya sauya kamar ba shi ba, don daga daren jiya zuwa safiyar yau ta ga wannan miskilancin nasa ya yi sauƙi, amma kuma a yanzu lokaci ɗaya ta ga abin nasa ya ƙara girmama. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta cewa, "Ikon Allah. To ai kai ya Adnan da ka saki jikinka ne ka ware." "A'a, na gama dawowa daga tsakiyar miskilancinka don kana magana sarai." Kallon ta yayi na 'yan sakanni, kana ya taka zuwa inda kujerun falon suke yana zama a kujera mai zaman mutum biyu. "Taho ke ma ki zauna a nan tare da ni," kafin Anisa ta fito. "A'a, barni na zauna a nan." Satan kallon ta yayi yana cewa, "Kin huta." Yana maganan tare da maida hankalinsa kan plasma ɗin falon inda ake hasko labarai. Wani irin dum ya ji ƙirjinsa na buga masa, wanda cikin sauri ya miƙe yana ƙara kallon fuskokin su Asmi, wanda ba su ba ne Shirem ya kawo su kwanaki wurinmu? Tabbas akwai matsala, ko shine kiran da Shurem ke mun? Duk maganan yana yi ne a zuciyarsa. Kafin ya yi saurin ɗaukan key ɗin motan shi yana ficewa a yanda yake daga shi sai jallabiya. Mamaki ne ya kama Zara. Tun miƙewarsa take tambayarsa lafiya, amma bai san ma tana yi ba har ya fice. Da ido ta bi shi. A can barrack ɗin nasu kuwa, sam Shirem ya hana kansa sukuni. Gidansa ya kare ya nufa kai tsaye, inda da shigarsa babu daɗewa Adnan ya kira wayarsa yana sanar masa gashi a barikin nasu baya kuma nan. Bayani ya yi masa akan ya zo gidansa, inda cikin sauri ya nufi motarsa yana masa key tare da hawa kwalta cikin wani irin mugun gudu yake tafiya. Su kansu sojojin ganin Adnan a haka ya ba su mamaki. Kai tsaye gidan Shirem ya nufa. A falo banda kaiwa da komowa babu abin da Shirem yake yi. Babu ko sallama ya faɗo falon. Suna haɗa ido da Shirem ya ce, "Ka ga abin da na gani kuwa?" Handkerchief Shirem ya sa yana goge gumin goshinsa kafin ya ce, "Adnan, na gani, hankalina ya tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da Adnan ya yi kenan Ya koma tare da zama a kujerar falon. Wayar Shirem ne ya ɗau ruri, wanda a hankali ya kai idanunsa a kan sikirin ɗin wayar. Sunan Badiya ya saka shi jin sanyi, wanda cikin sauri ya ɗaga. "Hello, lafiya? Eh, ki zo, ina gida." Abin da ya furta kenan yana datse kirar. Cike da rashin sanin waye ya kira sa, Adnan ya ce, "Shirem, da wa kai waya yanzu?" "Badiya ce, na san za ta kwaranyar mana da damuwar mu. Ka san ta fi zuma daɗi." Wani dogon tsaki Adnan ya ja, cike da ɓacin rai ya furta, "Ayya Shirem, kana da tsoron Allah kuwa? Kalli fa yadda rayuwa ta kaya da su Asma'u, duk baka gani ba, eh?" Ganin yadda Adnan ke magana ya sa Shirem cewa, "To ai damuwar ne ya sa ni jin buƙatar mace kusa da ni. Don su ne masu kore mana duka damuwar mu. Don haka tana ma bakin gate, yanzu za ta shigo." Kama kai Adnan ya yi yana cewa, "Ai sai ka yi kai ɗaya. Ni tsoron haɗuwar mu da Allah ai ya ma ishe mu a yanzu." Knocking suka ji, wanda babu shakka sun san Badiya ce. "Yes, come in." Shirem ya yi maganan yana murmushi tare da shafa sandar girmansa. Don daga jin knocking ɗin sai da ya ji ɗinsa ya taso masa. Duka kallon ƙofan suka yi tare da kallon Badiya cike da mamaki, yayin da Adnan ke kallon Shirem. "Badiya, ke ce nake gani haka? Me ya same ki? Hijab fa nake gani a jikinki, ba ma ƙarami ba, har ƙasa." Adnan ya yi maganar cike da kullewar kai. Shirem ne ya matsa inda take yana kai hannunsa tare da janye hijabin ta yana faɗin, "Da Allah ki cire wannan hijabin. Cire shi mana." Ya ƙara maganan ne yana cire hijabin tare da wurgar da shi a nan. Wani irin ƙarni ne ya yi musu sallama, wanda cikin sauri Adnan ya miƙe daga zaunen da yake. Naman jikin Badiya ya tashi aiki, yana wani irin kwakwaɓowa kamar naman da ta yi kwana da kwanaki a ruɓe. Kan nononta da ta sa bireziya da ƙarfin tsiya sun haɗe kamar babu wani nono don sun ɓulɓule sun cire. Wani irin baya Shirem ya yi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawayen idanun Badiya ne ya tsananta. A hankali